Sai ya miƙe tsaye, ce sannan ki da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, dama shi ana raye kai, masha Allah, masha Allah. Sai manzon Allah ya tashi, sai ya cire bargonsa, kamar na cire a bayan nan tawa, ko kuma Bahaushe ya cire babban rigarsa, sai ya shimfiɗa mata, ke zauna a nan gurin, zauna, sannu da zuwa, masha Allah. Ya kawo mata ruwa, ya kawo mata abinci, ya kawo ɗan kuɗaɗe da kyautuka ya ba. Mun gode da wannan ziyara, masha Allah, masha Allah. Ta ce to zan koma. Ta ce to masha Allah. Ya ɗan raka ta, ce sauka lafiya. Ta tafi. Sai uwar mu'minai Aisha sai ta ce, ya Rasulullahi, wai wace ce wannan? Wace irin girmama kake mata haka? Kana ta rawar kafa tun da ta zo. Sai ce baki san ta ba. Yace kana tati na zama na Hadija, ai kawar Khadija ce, tana zuwa ta ziyarce mu lokacin muna tare da Khadija. Shi yasa wato albarkacin Khadija ta ci kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ga irin wannan girmamawa ga kawar Khadija, ba amma ce kawar Khadija ba, tana zuwa ta gaida Khadija. Kana ta ji na zama no Khadija. To shine sai uwar mu'minai Aisha ta ce, wai ya Rasulullahi, ka damu da Khadijan nan, ashe Allah ba ya canza maka da wadda ta fi ta ba? Sai ya ce wace ce? Ta ce gani budurwa. Ruwaya ta ce sai manzon Allah ya canja fuska, fuskarsa ta yi ja, ya ce na rantse da Allah ban samu kamar Khadija ba. Ice Khadija ta yi imani da ni lokacin da kuka kafirce mun. Khadija ta bani dukiyarta lokacin da kuka yi mun rowa. Khadija ta so ni lokacin da kuka ƙi ni. Khadija ce uwar ‘ya'yana. Khadija ce uwar Fadima. Khadija, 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 Khadija. Har sai da uwar mu'mine Aisha ta rinka cewa abuwa ya Rasulullahi, abuwa ya Rasulullahi, ai mun abuwa ya Rasulullahi. Wane mace? Kun ga ashe gaba ma da gaban ta ko? To wannan ne in muka faɗa sai wani ce kajan sai ya faɗi man da wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita kaɗai ce a halitta, wato yake ce mata ɓangare na ce, yake ce mata zuciya ta ce, yake ce mata idan ta yi fushi to ni ma na yi fushi, in ta yarda ni ma na yarda. Yake ce mata wato idan ba ta da lafiya tana zazzaɓi ni ma ina ji a jikina. Wannan da hadisi da nake gaya muku ba. Ita ce wadda idan ta zo manzon Allah yana zaune cikin mutane, to in ya hango ta taho sai ya miƙe tsaye. Idan wurinsa ta zo ya saurare ta, sannan in ta tafi sannan ya sake zama. Idan kuma ba wurinsa ta zo ba ta yi abin da za ta sannan sai manzon Allah ya zauna. Manzon Allah fada idan ya taho, Annabi Adamu da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Isa idan suna zaune, idan suka ga manzon Allah ya taho sai su miƙe tsaye. Shi kuma ya ga Fatima ta taho sai ya miƙe tsaye. Kun gane sirrin? Wane mace? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Yau rana.
Masu raba dabino saboda darajar wannan rana. To amma tun da ba mu riska ba, yanzu za mu kwatanta. Saboda haka zan ɗan raba wannan abin da yake hannuna, mu ƙwalla salati ga annabi da alayensa.
Auren na kira ka sarkin mulki, ya Allah rabbi karin ɗauki. A cikin zuciya ka samu aure ne mai daban da mutane, tasirin sa duka soyayya ne, da amana da sadaukarwa haka ne. Wasu sun da kayan Khadija da Nabi ɗan baiwa, darajar auren ta suke kushewa. Auren bazawara da yaro zuwa.